Wannan littafin da kuke gani, Dr. Ahmad Bamba ya rubuta shi 1975, lokacin yana Madina, yana ɗalibta a Madina ya rubuta shi. Ya bani wannan littafin hannuna da nasa 96. Shekara nawa kenan yau? Shekara 30 cif. Dr. Ahmad, na je gidansa akan keke na in gaishe shi. Ya ce min, na jiran nan an kawo wani kasa kana magana abin nan, ga littafi zan baka. Ya ce sai buɗe nan. Ya buɗe farko, sai ya ce min, duba nan nan. Ya ce, me aka sa a nan? Na ce masa 18 abin nan 1975. Mun gan shi? 1975 ya ce na rubuta wannan littafin. Wannan littafin, tunda nake karanta littafi da yake magana akan kalimatu tauhid, ban taɓa karanta littafin da ya kai wannan ba. Tun daga wannan lokacin ya bani kwafi kusan 10, wannan ya zo in bashi ɗaya ne, amma yanzu na riƙe guda biyu cif cif, na ƙin ba kowa. Saboda ya yi magana ne dokta akan sai da ya kalli la ilaha illallah ta fuska 56, sai da ya faɗi sunayen la ilaha illallah, sunanta ma tukunna sai da ya kawo guda 22. Ita wannan kalma ta tauhidi tana da sunaye 22. Allah ya kai mu zan karanto muku wani guri daga cikin wannan littafin. Ya ce ana kiranta kalimatu tauhid, ana kiranta kalimatul ikhlas, ana kiranta kalimatul ihsan, ana kiranta da'awatul haqq, ana kiranta kalimatul adl, ana kiranta at-tayyibu min al-qawl, ana kiranta al-kalimatu tayyiba, ana kiranta al-kalimatu thabita, ana kiranta kalimatu taqwa, ana kiranta al-kalimatul baqiya, ana kiranta kalimatul lahil ulya, ana kiranta al-mathalul a'la, ana kiranta kalimatu sawa, ana kiranta kalimatun najati, ana kiranta al-ahadu, ana kiranta kalimatul istiqama, ana kiranta maqalidu samawati wal ard, ana kiranta albirru, ana kiranta as-siratul mustaqimu, ana kiranta kalimatul haqi, ana kiranta kalimatul sidiqi, ana kiranta al-urwatul wusqa. Wannan sunayen kalmar tukuna ya fara kawowa, sai ya yi mata babi guda 50. Bayan ya yi magana akan me ake nufi da kalma la ilaha illallah, sai ya ɗauki ɗaiɗaikun kowace kalma la, ya kawo fuskokinta a larabci wajen guda 18, ita kanta la kaɗai. Sannan ya ɗauki ila, ya faɗi ishtiƙaƙi na ila a sarfu da nahau da balaga. Sannan ya ɗauki illa, ya faɗi matsayin illa da kashe-kashen illa. Sannan ya ɗauki kuma kalimatu Allahu, ya ba ta ma'anoni guda 27 a ci wannan littafin. Sannan ya faɗi abubuwa guda 9 da za ka samu idan ka tsaya akan la ilaha illallah. In dai ka fahimci la ilaha illallah, to Allah zai maka tagomashi guda 9. Mala ya faɗe shi a cikin wannan littafi. Sannan ya faɗi sharaɗin ita kalmar, sannan ya faɗi tasirin ita wannan kalma a rayuwar musulmi, shine na gaya muku guda 9. Sannan ya faɗi me yasa ake kiranta kalimatul ikhlas, ake jingina ta ga ikhlasi. Sannan ya faɗi ma'anar la ilaha illa, ya faɗi bambanci tsakanin ila da rabbu, ya faɗi kalmar tsakanin ila da ma'abudu, ya faɗi kalmar ibada da ɗa'a da bambancinsu, ya faɗi kalmar ibada da ɗa'a da kuma abin da ya rarraba tsakaninsu, ya faɗi ƙa'idodin bauta guda 4, ya faɗi dangogin tauhidi, sannan ya faɗi asalin ibada, ya kuma faɗi yadda ake tabbatar da tauhidi, ya faɗi falalar la ilaha illallah, ya bayani akan shirka da kashe-kashe, ya bayani akan kafirci da kashe-kashensa, ya bayani akan dangogin kafirci, ya magana akan munafunci da kashe-kashensa, sannan ya faɗakar akan bambanci tsakanin shirka da kafirci da munafunci, sannan ya faɗi wasu ƙa'idodi guda 4, ya faɗi abubuwan da suke warware musulunci, ya faɗi tushen ahlus sunna wal jama'a akan tauhidi, ya bayani akan wa ake kira ahlus sunna, ya magana akan falalar zikiri, ya bayani akan falalar addu'a, Ya magana akan dangogin zikirin da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya faɗi addu'o'in da ake yi da safe da yamma da tasirinsu da tauhidi. Ya faɗi addu'ar bacci da alaƙarta da tauhidi. Ya faɗi abubuwan da suke korar shedan. Ya faɗi abubuwan da suke na buɗe sallar dare da alaƙarsu da tauhidi. Ya faɗakar akan addu'a da istighfari musamman a ƙarshen dare. Sannan ya magana akan wato addu'a da take yaye baƙin ciki da ɓacin rai. Sannan ya faɗi abubuwan da in shaiɗan ya bujiro mutum yadda zai yaƙe shi da tauhidinsa. Sannan ya faɗi abin da mutum ya sauka a wani guri me zai faɗa. Sannan ya faɗi dabɗin kalimatu taqwa, ya faɗi li'irabinta, ya faɗi ma'anar la da kashe-kashenta, ya faɗi ma'anar illa da kashe-kashenta. Sannan ya faɗi abubuwan da suka shafi wato ita Allah take cikin Allahu. Sannan ya magana akan lafazul jalala da kashe-kashensa. Sannan ya magana akan ikhlasi, kalmatul ikhlas ta ɓangaren sarfu, kalmatul ikhlas ta ɓangaren nahawu, kalimatul ikhlas ta ɓangaren ƙaddara la, da kuma kalimatul ikhlas ta ɓangaren fasaha da balaga da ma'ani da usulul fiqi da kuma ilimin mantiki. Allah ji kan Dr. Ahmad. To kun ga ya ce min, to kaga wannan littafin, lokacin yake gaya mai ce, to kaga abin da na 75 muna ɗalibta. Ce min, lokacin kai kana ina? Na ce ina ɗan yaro. Ya ce to ya bani, yanzu so nake a samu wani a sake buga wannan littafin saboda amfanin da zai yi musamman a wannan lokaci. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Insha Allah akwai abubuwan da za mu ɗauko a cikin littafin wanda suke da alaƙa da wannan tafsirin kalimatu tauhid ɗin. Insha Allah, Allah ya kai mako mai zuwa zan yi talhisin wasu mai ma abubuwa, amma za su kai wajen guda 70 daga cikin littafin. Za mu saka su a cikin wannan karatun domin shi ma ya samu ladan an karantar da wani shashi na littafinsa. Sannan kuma ba kowa ne ya san dokta ya rubuta wannan littafin ba. Kaga a jikin bangon ma an sa kalimatu taqwa, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wa tahqiqu ma'anaha, talif ad-doktor Ahmad Muhammad Ibrahim, Ustaz maddatai tafsiri wal hadis wa ulumihima bi qism dirasat al-islamiyya, Jami'atu Bayero Kano, harasahallah, Nigeria, huququt tabai mahfuza. Wannan littafi Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba ya rubuta shi, malami ne da ke koyar da tafsiri da hadisi da iliminsu a ɓangaren koyar da shari'ar musulunci a Jami'ar Bayero Kano. Allah ya tsare Kano daga dukkan abinki, ya ce kuma Najeriya. Sannan ya ce hukukun ɗaba'i mafuza, ban yadda wani ya buga littafin nan ba sai ya tuntuɓe ni. To yanzu kuma ga shi ya rasu. Ana sa a buga, ya za a kenan? Sai a tambayi iyalinsa ko ana so a sake ɗaba'in. Kuma da yake bugun na kamar na tafireta ne, bai fito sosai ba, sai in ka saba da karatu sannan zaka gane shi. Wani gurin kuma duk ya ɗaɗɗauke, wasu gurin ma ban gaggane su ba sai da na koma asalin littafin da ya ciro. Domin nan ƙasa yana faɗa komai ya faɗa sai ya ce duba tafsiri kaza, duba littafi kaza, duba tafsiri kaza, duba littafi kaza. Babu wata kalma a cikin littafin na wanda ya faɗa nasa ne. Duk na duba su, duk ɗauko su ya daga gurare daban-daban. A littafi kaza aka ce kaza, a littafi kaza aka ce kaza, a littafi kaza aka ce kaza. Allah ya ji kan dokta ya masa rahama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.